KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم. يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان.
Ai ihlakihim maw'ida, ba mu sanya alƙawari wato sananne ga lokacin halaka su ba, ai wakatan ma'luma, ba mu sa lokaci. La yasta'khiruna anhu sa'atan, wanda za ba su jinkira gare, ba su jinkiri gare ko da sa'a guda, wala yastaqdimuna, ko ba su gabata gare ko da sa'a guda. Saboda haka wal ya'tabiru bihim, ga su Qurayshawa su yi lura da waɗannan mutane. Wani lokaci ba Allah baya faɗa mutane zai halaka su, haka kawai yaka kawo musu halaka ba tare da ya faɗa musu cewa halaka zai kawo musu ba. Kun ji waɗanda ya ce wa abin nan ba mu sanya abin nan, ba mu sanya musu lokaci ba wanda sai gare shi ne muka halaka su, ba mu sanya ba. Wato mun halaka su ne lamma zalam, kuma waje Allah li mahalikihim maw'ida. A wurin mu mun sanya lokacin halaka su, amma su ba mu sanya musu lokacin halaka su ba. Ahammu abin da ya kamata a lura da shi, lokacin halaka kowa lokacin da sabo ne yayi yawa. Lokacin halaka kowa lokacin da sabo ne yayi yawa. Lokacin halaka kowace jama'a lokacin da sabonta yayi yawa. Saboda haka sabo yayi yawa ga ƙasa, sai abubuwan fitina su yawa cikin ƙasar nan, su dami kowa, su kai mu kowa ko ina, kuma babu abin da za a yi sai an dawo ga Allah, shi da aka saba ma shi kaɗai ka ba da mahita. Da albarka sunayenka Allah ka tausaya mana. Ya ce abin da la yasta'khiruna anhu sa'atan wa la yastaqdimuna, wal ya'tabiru bihim wa la yaghtaru, kar su ruɗu bi ta'khir al'azabi anhum, dan sun ga an jinkirta musu. In ka san baka da gaskiya, ka bar ganin don Allah ya daɗe bai kama ka ba, ka ga abin bai damu. Yana na inna Allah yumhilu wa la yuhmilu. Lalle Allah yana jinkiri amma bai jefar da hukunci. In ya ce zai yi, to zai yi, amma yana jinkiri. Wani lokaci sai ka ga abin bai zo ba, in baka yarda da shi ba sai ma ka ga abin da ya faɗi ba gaskiya na ba. Sai ka ga awa wato babu abin da zai same ka, sai ya same ka sannan ka gani. Saboda haka ku lura da irin wannan, a yawaita tuba da istighfari, a yawaita sadaka da ayyuka alheri, a yawaita zikirin Allah, fadkuruni azkurkum, ku yawaita zikirin Allah subhanahu wata'ala. Wa'annan suna cikin abubuwan da ka kawo mana mahita. Allah ka zaunar da ƙasar mu lahiya. Walamma zakara Allah kasarata jadal insan, lokacin da Allah ya ambaci yawan jidalin mutum fi nafsi ga kai ne, liyubdila batila, yana jidali don ya bata gaskiya, liyubdila haqqa, don ya bata gaskiya. Wa abin da wa inna takabburan nasi, wato su mutane girman kansu, mana'ahum anil imani, shi ya hana su daga imani. Dama su mutane girman kansu shi na ya hana musu imani da kyau. War rusul ma ursilu illa bit tabshir wal inzar. Su manzanni ba a aiko su ba sai don su yi abu biyu. Na ɗaya, su yi bishara ga mutanen kirki da aljanna. Na biyu, su yi gargaɗi ga mutanen da ba na ƙwarai ba da wuta. To bayan ya faɗi wannan, ardafa ƙissata Musa ma al-Hadir, sai Allah ya gitta ƙissar Musa tare da Hadir li munasabatiha, don ta yi munasaba a kawo ta nan. Wa hiya anna rusula da'iman yamtasiluna li amrillah. Su manzanni ko yaushe umarnin Allah suka bi. La yatakabbaruna, ba su girman kai. Wala yaskutuna anil haqqi, kuma in sun kaga gaskiya to ba su yin shiru, sai sun yi magana kanta, ko da ko me aka nuhi, in sun kaga gaskiya ba su yin shiru. Saboda haka ga Musa nan tare da malami ne za su yi tahiya, wato tahiya ta kama su, Musa alaihi salatu wassalam da shi da malami ne, wato alaihi salam, ga sunan za su yi tahiya. Faƙala, Allah ya ce wa iz Musa li fatahu.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
To wa iz qala Musa, ka ambata sanda Musa ya ce, shi Musa huwa ibn Imran, annabi Musa dan gidan Imran. Shi min sibda Lawi, yana cikin jikokin Lawi, Lawi ibn Yaquba, dan gidan annabi Yaquba, ibn Ibrahim, Yaquba dan gidan Ibrahim al-Khalil. Wa qad amara Allah ta'ala an yadhhaba ila abdin min ibadillah. Shi Musa Allah ya umarta ya tafi wani wuri wajen wani bawa daga cikin bayan Allah bi majma'il bahrain, yana can mahaɗa gulabe guda biyu, li ya ta'allama minhu, don ya koyo karatu gare shi. Allah sarki, Allah da iko yake. Annabi Musa annabi na duk duniya ta san shi, amma yayi wata huɗuba, yayi wani wa'azi, aka tambayi wa babban mallami, ya ce ya diba nan dama ta, ya dibi hauni, ya dibi gaba, ya dibi baya, ya ga shi ɗaya na annabi wurin, ya ce niya ni ne sani. Sai Allah ya ce mai ina da malami yana can majma'ul bahrain, ka ta wuri ne ka yo karatu. Kun gani, Allah shi ka ɗaukaka wanda ya ga dama. Malamin annabi Musa har da cikin garinsu ba a ɗaukai wani malami babba ba. Amma annabi Musa, Jibrilu ka kawo mai saƙo, shi ka kawo mai kaya na karatu da sauransu. Amma malami ne na can har da shinhiɗa kwana bai da. Shinhiɗa da zai shinhiɗa bai da ita, zane guda gare ya shinhiɗa rabi ya kwanci bisa, ya lulluɓa rabi jiki ne, ya yi hilo da duci, wani ƙaton duci da ya kai hilo da shi. Da Musa ma ya zo makaranta bai ko gane ita ta ba, sai da ya ƙara kwana guda yana tahiya zuwa makaranta, bai sani ba nan na makarantar da ya kwana, ashe nan na mallami yake. Allah shi ka ɗaukaka wanda ya ga dama. Saboda haka don kana da malami, kana da ilimi, kaga Allah ya ɗaukaka, kakka yi takama. Manyan malamai na nan bai ga dama ɗaukaka su ba, shi yasa bai ɗaukaka su ba. Saboda haka kakka ce ka dawo da ya takardar ka dora ni ya kamata in zama liman. Halan kai ne a anta taqsimu rahmatar rabbik, kai na ka raba rahama ubangijin ka, balle ya ba wanda ya ga dama, ka ce wai kai da yar takardar ka wai kai a gaba, kai ya kamata ka zama gaba. Te ka biɗi gaba, in kana samu samu ka kai, in ba ka samu samu ka kai. Shi wanga ya samu ba shi ya riga ya samu, kai kuma in kana samu te ka gani. Allah shi ka ɗaukaka wanda ya ga dama. Saboda haka ga Musa nan zai na inda mallam ya ce ma yaro na lifatawa, yaro na Yushau ibn Nun, kana yattabi'u shi, wato Yushau yaro annabi Musa na yana bi ne wa ya khadimu, yana mai hidima, yana riƙa Musa sanda da kuma ya buta ta. Kamar da kun san manyan malamai in za su yi ta ko ina da ya buta su haka, to Musa da buta ta shi ma. Yaro na Yushau shi ka riƙa mai waɗannan kayan. Wa ya akuza anhu ilma, shi kuma Yushau yana koyon karatu ga annabi Musa alaihi salam. Musa ya ce ma yaro na Yushau, la abrahu, ba ni gushewa, ai la azalu asiru, ba zan gushe ba ina tahiya, hatta abluga majma al-bahrain, har in kai mahaɗar gulaben ga guda biyu, multaka bahar rumi wa bahar faris, mahaɗar gulabe guda biyu, gulbin Rum da gulbin Farisa, mimma yali al-mashriqa, abin da ke bi ma wajen gabas, ai al-makan al-jami'i li zalika, wurin da ya hada mahaɗar gulbin guda biyu. Ya ce ma yaro, to zan yi tahiya sai na kai can, aw amdiya hukuba, ko da zan yi tahiya hukubi da yawa, wato lokaci masu yawa, da haran ɗawilan, lokaci mai tsawo, fi bulughihi, wajen kai ga wannan magangamar ruwan, in ba'uda, in yayi nisa, to komi nisa ne sai na isa wurin, komi nisa ne sai na isa wurin. Ga Musa nan yana tahiya, to gashi ya iso. Walamma balaga majma'a bainihima, lokacin da su biyu sun ka kawo mahaɗar ruwa, to malamin nan yake, amma Musa ya iso wurin bai ga alamar malami ba. Don malamin da aka ce kamar annabi Musa da yake faɗa da gwamnatin tarayya, wato Fir'auna, Kamar irin Annabi Musa a ce zai na wajen wani babban mallami, ai zai aza iske shi da babban gida da kayan jin daɗi. Saboda haka gashi ya iso wurin bai gane malam. Aka ce to inda duk kun ka gaba ku ga kihin ba wanda kuka soya shi kuka ci, to inda duk kun ka kihin nan ya murmure, ya girgije, ya zama kihi ya shige ruwa ya ce to malamin na nan wurin. To lokacin da suka iso wurin na siya hutawa sai suka mance da kihinsu. Ai ne siya Yushau hamlu, yaron Annabi Musa ma a Annabi Yushau sai ya manci da ya ɗauko kihin inda rahili lokacin da za a tashi. An kwana ga su kusa da kusa da malami, amma ba su ga alama malami ba, don ba su ga alama ni'ima. Wa nasiya Musa tadhkirahu, shi ko Musa ya manci bai ce mai ɗauko mana kihin ba. Yushau ya mance, Musa ya mance. Idan arada Allahu amran, in Allah ya so ya wani al'amari sai ya ɗebe hankulan masu hankali, har sai ya zartar da al'amari ne sai ya mai da hankalin gare sai ce ya hankali. To Allah ya ɗauke hankalin Annabi Musa daga magana kihi, ya ɗauke hankalin Annabi Yushau daga magana kihi. Saboda haka ga sunan sun bi hanya, fattakhadha alhutu sabilahu fil bahri, kihi ya kama hanya ta cikin ruwa. Fil bahri ai ja'ala abin nan ja'alahu abin nan ya sanya shi bi ja'alillahi saraba, da sanyawa Allah kamar sarabu, wato kamar wani rami, misal sarabi, kamar misalin rami. Abinda aka ce ma sarabu wa huwa shaqqu tawil, tsaguwa wato rami mai nisa, la nafada lahu, wanda bai da iyaka haka. To haka kihi ya koma cikin ruwa, gashi ya hau ruwa amma kamar misalin wani rami na gashi kana ganin kwanci ne ya kasa ɗagawa daga wurin shi kihi. Wa zalika anna Allah ta'ala amsaka anil huti jaril ma, abinda yasa Allah ya riƙe kihin ya hana ruwa su gudana gare shi, sai ya kasa tuƙi shi jirgin balle ya shi kihin balle ya tuka ya gaba. Allah ya riƙe jaril ma riƙon ruwa, fanjama anhu, sai ruwa ya jaye. Wa baqiya kalkuwa, sai ya zama kamar wata ɗaya taga haka, kalkuwa lam yalta'im, wanda bai game ba. Wa abin da wa jamada, sai ya sandare mata hata minhu, abin da aka ƙarƙashin kihin sai ya sandare ga kihin, sai kihin ya kwance dai bai iya zuwa ko'ina. Musa kuma ana can ana tahiya tun da asuba, ana ta tahiya, ana ta tahiya, ba a tuna ba sai gobe, ba a tuna ba sai gobe. Falamma jawaza.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
To bayan Musa ya yi tahiya ran nan tun da sahen nan an yi tahiya, an yi na ana tahiya, an kwana ana tahiya, gobe da sahe sai ya ce ma yaro na Yushau ya kawo abinci. Shi na Allah ya ce falan ma jawaza zalikal makan, lokacin da sun ka ƙetare wurin da mallami yake, bisairi sun ka ci gaba da tahiya ila waqatil gada'i, har zuwa gobe lokacin ci abinci, min tani yau, daga yini na biyu. Yau na sun ka bar wurin inda sun ka kwana, inda malamin su yake, sun ka mance da kihi saboda sauri su kai inda malamin yake, ba su tsaya cin abincin rana ba, yau ba su ci abinci ba, da maraice ba su ci ba, da daddare ba su ci ba, sai gobe da sahi yini na biyu. Sai Musa alaihi salam maza da sun ji yunwa. Ƙala li fatahu, sai Musa ya ce ma yaro ne atina gada ana kawo mana abin karin kumallon nan namu, makara kumallo. Huwa ma yu'kalu awwalin nahari, abincin da aka ce farkon yini. Su da Allah ya tashi taimakon Annabi Musa da zai wannan tahiya makaranta, naman kihi suka ce har su ta yi su dawo, shi an ka ba su. Ya ce to kawo mana naman kihin nan namu makara kumallo. Laƙallaqina min safarina hada nasaba. Hakika mun gamu da wahala ga wannan tahiya ta mu, ta'aban wahala wa wasuluhu ba'da mujawaza. Sun samu wannan wahala bayan sun wuce makarantar da suka bida.
Nan na son ka wahala ƙwarai, amma da za suna zuwa makaranta ba su wahala ba. Kun gani, Musa alaihi salatu wassalam annabi ne, annabawa ba san gaibi ba. Gashi ya kwana inda mallami ne, amma bai san mallamin na ba, saboda bai ga babban riga ba, bai ga babban hula ba, bai ga babban gida ba, ko bai ga abin hawa ba. Hasali ma malami ya gani kwanci zani guda ya lulluɓa rabi, ya shinhiɗa rabi, ya hiro da duci. Don haka bai zaton shi na. Sai sun ka wuce, sai da sun ka koma kwana guda suna tahiya, sai ce ba mu karin kumallo. Ƙala, sai yaro ya ce, ara'aita.
أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنساني إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
To ƙala, sai yaro ya ce ma Annabi Musa, ara'aita, ai tanabba, ka tuna, ka tuna, iz awaina ila sakarati, sanda mun ka kwanta wajen kankaran nan, ai bi zalikal makan, wurin nan da mun ka kwanta, inda mun ka kwana. Yaro yana gaya wa mallami ne, ka tuna wurin nan da muka kwana? Ya ce ina tuna. Ya ce to wai ni nasitul huta, to na mance da kihin nan can tun jiya, kihi kam na bar shi tun jiya can, ni mance da shi. To ya kaka mance mana da abinci? Ya ce a wa ma ansanihu illa shaytan, babu abin da ya sa ni mance da shi sai shaytan. Yubdalu min ha'i, wato ansanihu al-madmuma, wa qira'a bil kasri, wa ma ansanihi illa shaytan an azkurahu, babu abin da ya mantar da ni in tuna shi illa shaytan, sai shaytan, badal ishtimal, ai ansani dhikrahu, shaytan ya mantar da ni ban tuna da kihi ba. Allah sarki, shi ilimi wato ba a samu ne da sauƙi. In dai kana so ka samu ilimi, to dole sai ka yi hankuri, wahala kan sai an yi ta kamin a samu ilimi. Musa ya ce mun gamu da wahala ga tahiyar ga tamu. Ko Musa bai ce ba, ka ji an ce mutum ya tashi da asuba yana tahiya, bai kara kumallo ba sai gobe da asuba yini na biyu, ka san ya ji yunwa. To haka sha'anin ilimi yake. ‘Yan makaranta, ku ba abin nan jiya haushin uwayenku, ku yi karatu, ko yi karatu sai ya wahala, duk inda ka te ka yi karatu sai ka wahala. To in ko ka yi wahala farko kana yaro, bayan ka girma ka kama cin daɗinka, yahi ka ci daɗi kana yaro, bayan ka girma ka kama cin wahala ta yi sheka. A to wanda ya kwana biyu bai da abinci, bai da abin sha, bai da mai kama mai, banda wahala ta yi sai mai rage. Amma in ka ci wahala ka yanzu kana yaro, yanzu ga su suna yara tun da safe ba su ci abinci ba, sai gobe da safe kuma tahiya suka yi. Ka gaya min tsohon da zai iya tahiya tun da safe bai ci abinci ba, ya kwana yana tahiya, gobe kuma da safe lokacin karin kumallo ya kai can yana tahiya. Ka gaya min shi. Saboda haka in Allah ya yi maka nasiha kana yaro ya baka wahala, ka wahala ka samu ilimi, to ya taimake ka, in ka girma cin daɗi ne za ka yi. Ga dattijo zaune bai da ƙarfi, amma shina ba mutane kaya. Sai ka je yara na faɗin baba kaza nika so. Ya ciwo ba ne can, ya yi ta ajiya, an ka yi ta mai ajiya, yanzu kayan nan aka bashi. Yana ba su suko su ruba ɗaya suka suna sayi. To ku bar ganin in Allah ya ba ku kuɗi kuna yara, ku ga a taimako na, kun ji ba taimako na ba. Abin da ya yi kyau kana yaro, ka yi ta neman ilimi. In ka girma, ka ci daɗin ilimi. Amma duk wanda bai wahala yana yaro ba, sai ya wahala yana tsoho. Kowane na. Duk wanda bai wahala yana yaro ba, in ya tsufa sai ya wahala. Shi yasa in ka je asibiti yanzu za ka iske tsohi da yawa, mai yawan su ciwon da ka damun su yunwa. Ita ta ciwon.
Dan zazzaɓi ya shigo ɗan kaɗan, ko da ya tawo yunwa ta kwakwale wuri. Sai a yi ta ba shi magani bai warkewa. A yi ta ba shi magani bai warkewa. Allah ya gafarta mana. Ku yi ta ƙoƙari ku yi ta neman ilimi matasa kuna yara. Lokacin da kuka girma sai ku ci daɗin. Wattakhadha hutu sabilahu, kihi ya riƙi abin nan hanya tai, wato a fil bahri cikin gulbi, ajaban. Wato shi yana tahiya, Musa yana mamaki. Ajaban maf'ul abin nan thani. Ay ya ta'ajjabu minhu Musa, Musa na ta mamakin kihi. Wa fatahu da yaron Musa suna ta mamakin kihi bima taqaddama min bayani, saboda bayanin da ya gabata. Fi bayani, a cikin bayanin kihi. To sai
قصصا.
Ƙala Musa, sai Musa ya ce, zalika, ai ɓacewa kihin ga ma kunna nabgi, shi na muka biɗa. Faqadul huti, ɓacewa kihin ga a rasa shi. Shine allazi kunna nabgi, abin da muka kasance muna biɗa, nadlubuhu, ma dalla da kihi ya ɓace, sai sun ka dawo. Don an ce musu inda do sun ga kihin nan ya ɓace, to mallam na nan wurin. Shi mallamin tambaya aka yi a gane shi, bai da wata babbar rigar da aka tawa a gane da ita. Tambaya ana son a gane, tambaya aka yi. Ba yadda wasu abubuwan alfahari da aka gani a ce shi na mallam. Ya ce to tambaya aka yi. Musa ya ce kunna nabgi, wannan shi ne abin da muka nema da lubuhu. Fa innahu alamatun lana ala wujudi man nadlubuhu. Bacewa kihi alama ce ta samun wanda muka nema. Fartadda ala athari ma, sai suka dawo baya ga sawunsu. Yaqussaniha, suna bincikenta, ƙasasa bincike. Fa ataya as-sahara, ga sunan sun taho inda kankara nan da sun ka kwana, inda sun ka iske dattijon nan kunshe cikin bargo, ga sunan sun iso wurin. Fa wajada abdan.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
To suna zuwa wurin ko, fa wajada abdan min ibadina, sai suka iske ko bawa cikin bayinmu. Allah sarki, mallami yana nan, huwal hadiru, mallami shine Hadiru. Atainahu rahmatan min indina, mun bashi rahama daga wurin mu, nubuwa, mun bashi annabci shi wannan mallamin. Fi qaulin, ga wata magana an ce annabi na. Wa sahahahu jama'atun, kuma wasu jama'a sun ce wannan magana ita ce sahihiya. Wa huwa al-aqwa, kuma ita ce magana mahi ƙarhi cewa shi Hadiru annabi ne. Wa wilayatun fi akhar, wasu ko sun kace waliyina, ga wata magana sun kace waliyina. Wa alaihi akatharul ulama, akan cewa waliyina mahi yawan malamai suke, mahi yawan malamai sun ce waliyina, amma magana da ingantacciya ta ce annabi na. Haka dai Allah da iko ne. Qala Shaykhul Islam Ibn Hajar al-Asqalani, Shaykhul Islam Ibn Hajar al-Asqalani ya ce, rahimahullah, fi sharhi al-Bukhari, fi kitab al-ilmi, a cikin sharhi nai wato ga Buhari cikin kitabul ilmi, waqtulifa fil hadiri, an yi saɓani game da Hadiru, a huwa nabiyyun, shi annabi ne, am rasulun, ko annabi ne, a manzo ne, aw malakun, ko mala'ika ne, aw waliyyun, ko waliyyi na. Wa sahihu annahu nabiyyun, magana ingantacciya shi annabi na. Magana ta inganta shi annabi ne, ba waliyi na ba, ba mala'ika ba ne, ba manzo na ba, annabi dai ne. Ya ce wannan magana ita ce ingantacciya. Waqtulifa fi hayati, to an yi saɓani ga zamanai, yana da rai shi Hadiru, yanzu yana nan da rai nai annabi Hadiru. Wal jamhuru ala annahu hayyun, mai yawan malamai sun ce yana nan da rai nai har yanzu. Yanzu an ga Hadiru na nan da rai nai ila yawmil qiyama, bai mutuwa sai ranar kiyama, ranar da kowa zai mutu, to ranar zai mutu. Li shirbihi min ma'il hayati, don sun ce ya sha wani ruwa da aka ce ma ma'ul hayati. Su wa'annan ruwan kwa sha su zai rayu har abada, to ya sha su. Wal mu'tamadu, amma maganar da aka jingina gare ta, annahu mata, Shi ya mutu, liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, ba mu sanya dawwama ga wani mutum gabaninka ba. To amma cewar da hujjar da aka yi da wannan aya, su wayanda sun kace shi na nan da rai nai, sun ce wannan aya ai ce ta yi kowa sai ya mutu, to shi ma zai mutu. Mutu yanzu dai bai mutu ba. Kun ga suna nan ƙarƙashin ayat, lalle zai mutu, kowa ya ce babu mai dawama, to shi ma bai dawama, zai mutu nan gaba, amma dai yanzu bai mutu ba. Wanda ya ce ya mutu shi kawo nasi, in bai da nasi to a ja ta haka nan, yana nan da rai ne. Wa allamnahu min ladunna ilma, mun bashi ilimi daga wurinmu, maf'ulun thani ay ma'luma min maghaibati, mun bashi sanin wasu ilmomi na ilimin gaibi, a kamar wanda za ku gani cikin wannan kissa tashi. Rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito hadisan da ya ce inna Musa qama khadiban fi bani Isra'il, lalle Musa ya tsayi yana mai huduba cikin bani Isra'il. Ranar Juma'a ne an kace an gama sallar Juma'a, Musa ya tsaya yana dan wa mutane jawabi. Sai fi bani Isra'ila, cikin jama'a ce bani Isra'il. To bani Isra'ila kun san su wadda duk suke, kun ga suratu Baqara muka karatu kullum, Allah na ta yi mana tonon asirin su. To suna sai sun ka taho sun kawa Musa wata tambaya. Ma abin nan hadisin bai faɗi wadda an kai wata tambaya har an ka sa Musa ya hau, ba a faɗi wadda an kai tambayar ba. Amma dai fasu'ila ayyun nasi a'lamu, lafazin da ya ƙunshi ma'anar tambayar dai, an tambayi cikin mutane wahi ilimi, faƙala ana, shi ya yi kowa ilimi. To amma babba bayyan haka nan, in ka samu ɗaukaka musamman ta fannin ilimi, ka yi taka tsantsan, bari dibin almajirai sun kewaye ka, bari dibin masu kuɗi da kowa, ita ka tsantsan da abubuwa abin da aka raga musu kai ba a raga magare. Sai Musa ya ce ana, fa ataballahu alaihi, sai Allah ya zarge shi, idan lam yurda ilma ilaihi, don bai ce Allahu a'lamu ba, wahi ilimi ya ce Allah, to bai ce ba. Fa Allahu ilaihi, sai Allah ya wa Musa wahayi, inna li abdan bi majma'il bahrain, ni ina da bawa can mahaɗa gulabe biyu, gulbin Rum da gulbin Farisa. Huwa a'lamu minka, mutumin nan ya hika ilimi. Ka yi tunanin wanda za ka yi ka haɗu da shi don ya ƙara ma ilimi. Wannan kalma da Musa ya faɗa, ana so ya te wajen mallami shi faɗa mai, shi koya mai magana, shi koya mai magana wadda zai yi magana in an kai mai tambaya. Ƙala Musa ya rabbi, Musa ya ce ya Allah, kaifa li bihi, ya za a yi haɗu da wannan malami? An iza shi ya te waje ne, ya ce to kaka zan yi haɗu da shi. Ƙala ta akuzu maka hutan, Allah ya ce ka samu ki ƙato tare da kai, bayan an gashe shi an gyara shi, fata ji alhufi mikitale, ka sanya shi cikin wata ƴar ƙwarya, ƴar gora haka, ƙoffa wato gora, ƙwarya wadda an ka buɗe bakinta sama, an kaɗan buɗe ta kaɗan, ita aka ce magora. To ka sa kihin ciki, shi a abincin ku, shi a abin shan ku. Shi yasa kun ga can ya ce atina gada, ana kawo mana abin karin kumallon mu. Shi kihin soyayye na ɗiba ɗaya suka yi suna ci. To fa haisu ma faqattal huta, duk inda ka rasa kihin nan, fa huwa thamma, mallami yana nan wurin. Babu alamar da za a gane shi illa dai ka ga baka kihi ba, to ya tambaya yana wurin. Bai da wata babbar riga da aka gane shi da ita, bai da wani babban gida da aka gane shi da shi. Ka dai yi ƙoƙari ka isa wurin, in dai ka ga inda duk ya bace, to kai bincike, mallan na nan wurin, fa huwa samma, yana nan wurin. Fa akaza hutan, sai Musa ya samu kihin, faja alahu fi mikitalin, ya sanya shi cikin ƴar gora tai. Summa in dalaka, wato sai ne ya ci gaba da tahiya. Wanda laka ma ahu fatahu Yusha'u, yaro ne ya ci gaba da tahiya tare da shi, Yusha'u bin Nunin, hatta ataya abin nan as-sakara, har sun ka zo ma wannan kankarat. Wa wada ra'asaihima, suna kawowa wurin sun gaji tun jiya wadda sa sun ka tahi da wurin ga tahiya suka yi har yau da sahi, sannan sun ka gane kihinsu bai nan, sun ka dawo. Kun ga sun gaji, suna isowa wurin nan sai kwana.
Suna isowa wurin sai kwana. To bayan sun iso wurin inda kankara, wa wada'a ra'sayhima fanama, wanda rabar hutu kihi ya hita fil miktali, a cikin ƙwarya ko a cikin gora. Fa kharaja minhu, ya hito daga ciki, fasaqata fil bahri, ya fada cikin gulbi. Fattakhadha sabilahu fil bahri, ya kama hanya ta cikin ruwa, saraban, kama wato wani tsaguwa. Wa amsaka Allahu an al-huti jariyatul ma'i, sai Allah ya riƙe maki gudun ruwa, balle yayi nisa. Ruwa ba su gudu, gashi nan kwance inda ya fada ruwa yana nan wurin bai daga ba. Yana nan wurin nan bai daga ba daga wurin. Fasara alaihi misal daqi, sai ya zama kamar sakandami gare shi haka. Falamma istaiqaza nasiya sahibuhu, sadda Musa ya farka daga kwana bisa don tunda an gaji, sai aboki ne ya mance an yukhbirahu bil huti, ya bashi labari kihi ya gudu. Fandalaqa baqiyata yawmihi ma, sun ka ci gaba da taya sauran yinin su, wa lailata ma, da sauran daren su, hatta idza kana min gadati, sai da gobe ta yi da sahi. Qala Musa li fatahu, Musa ya ce ma yaro ne, atina gada'ana, ba mu abin karin kumallon mu. Ila qauli, har zuwa magana Allah, fattakhadha sabilahu bil bahri ajaba. Musa ya kama hanya ta cikin gulbi yana mamaki, kihi kuma yana tsagarwa. Wa kana hutu ajaba, wato kihi ya zama abin mamaki. Qala wa kana ai mamar huti, inda kihin ka shudewa, lil huti saraban, ya zama kamar tsaguwa. Asarabu kun san bullo cikin ƙasa, rami. To kamar haka nan gashi nan ya tsaga. Wali Musa wa fatahu ajaba. Musa ko da yaro ne mamaki ɗaya su kai, wai kaka an kai kihin ga ya hita da wurin ga ba mu gane ba. Wai kaka an kai kihin ga ya hita da wurin ga ba mu gane ba. Suna ta mamaki. Qala Musa li fatahu. Qala lahu Musa, hal attabi'uka?
قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال: إنك لن تستطيع معي صبرا.
Musa na zuwa, ko da ya zo an ce mallamin ya shirya zai hita daji wajen musuluntar da mutane, kuma akwai wani gida na wani bawan Allah salihi wanda yake cikin garin da yake babu mutanen ƙwarai, amma kuma Allah da iko ne ya zaunar da shi garin. To ya mutu ya bar yara nai kuma 'yan ƙanana na, to gidan ya tsage ya karkata zai faɗi. Yana shiri, shi malamin yana shiri ya tai can ya gyara gidan. To sai ga Musa ya zo. Bayan sun gaisa, Musa ya ce wa Musa, to zan yi tahiya, tahiya zan yi. Ƙala lahu Musa, hal attabi'uka? Sai Musa ya ce, mallam, ka yadda in bi ka, ala an tu'allimani, akan ka karantar da ni, rushidan, shiriya, mimma ullimta, cikin abin da aka sanar da kai. Rushida bi dammin ra'i wa sukuni shini rushida, wa quri'a bi fatihi ma rashada. Sa'alahu zalika, Musa ya roƙi mallan shi bashi izini ya bi shi don yayi karatu gare shi. La'anna ziyadata fil ilmi matsaluba, don ƙarin karatu ana nema ne. Ƙala, sai shi mallamin ya ce wa Musa, innaka lan tastadi'a ma'iya sabra. Musa, har abada baka iya hankulin tahiya da ni. Makaranta ta baka iya hankulin zama cikin makaranta ta, ƙa'idodi gare ni. Baka iya cika ƙa'idodin ɗalibanci gare ni. Musa, wa kaifa tasbiru?
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Ga wani al'amari ta'amurni bihi, wanda zaka umarce ni da shi. Wa qayyada bil mashi'a, kun ga yayi qaidi ya ce insha Allah. La'annahu lam yakun ala thiqatin min nafsihi, don Musa bai zama bisa ga amincewa ga kai ne ba. Fi ma iltazama, ga alƙawarin ga da ya ɗauko bai da tabbas yana iya cika shi, don haka ce insha Allah zaka samu mai hankuri. Wa hazi adatul anbiya, wannan al'ada annabawa kenan, wal auliya, da waliyai. Duk abin da za su yi suna cewa insha Allah. Al'ada ce ta annabawan Allah da waliyan Allah.
Ba su sarawa ɗin su yi ta yin abubuwa. Allah ya ga tarubi a musulun, ba su ruduwa da kawunan su ɗarfata ainihin ko kyautawa ijiya. Wa qawli zalika wa taqdimihi, cewa insha Allah, kuma ya gabatar da insha Allah fi ma ya fa'alu, ga abin da zai aikata, yin haka nan shari'a to shari'a ne. Wa qad taqaddama bayanu zalika, bayanin wannan ya gabata kamin nan wurin. Mun yi bayani ne a baya wajen abin da na labarin Ashabul Kahfi, mun yi bayani ne a can. Saboda haka annabawa ba su ruduwa da kawunansu, wal anbiya wal awliya muhafizuna ala shari'a, da annabawa da waliyai kiyayewa suka ga shari'a. Ya sai malam ya ce to a Musa qala fa in ittaba'atani.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Qala Musa ya ce to fa a Hadiru alaihi salam ya ce wa Musa, to Musa ɗan Imrana, fa in ittaba'atani, in ka bi ni, in dai haka yadda ka bi ni kai karatu wurina, to yana da sharuɗa, ban son tambaya ba, ba a tambaya ta sai na ce a tambaye ni. Kun san malamai daban-daban suke, wani bai son tambaya, saboda haka yan kwashi kwaram in sun ka taho karatu wuri ne ko rasu ya kai. Don haka Musa shi babu wani kwashi kwaram ga Musa, don Allah ya aiko shi, Allah ya san shi na iya ya aiko shi. Ya ce to amma dai ina gaya maka ban son tambaya, fala tas'alni, kakka tambaye ni. Wa bi qira'atin bi fatihil lami wa tajdid nun, fala tas'alanni an shay'in, kakka yi min tambaya ga wani abu, tunkirhu minni, duk abin da ka ga na yi wanda kaka kyama baka yarda da shi ba, fi ilmika, da cikin iliminka, to kaka ce min komi, wasu bar kai hankuri hatta uhdisa laka minhu dhikra, har sai na baka labari da kaina. Duk abin da ka ga na yi zan baka bayani ne, amma ban son tambaya. Ka jiya ɗan Imran ya ce na jiya. To yanzu za a so makaratu, ga mallan na ya hito. Eh, hatta uhdisa laka minhu dhikra, ai azkurahu laka bi illati, komi ka ga na yi ni zan baka labari ne da dalili ne, bi illati, dalilin da yasa ni shi zan faɗa ma. Faqabala Musa sharɗa, Musa ce ya karɓi sharadi, ya shigo makaranta an ba shi fam ya karanta kenan ko sharaɗin makaranta. Kun san yanzu rubuta aka yi, to sannan da baki aka faɗi. Don haka ya faɗa mai sharaɗin makaranta ta da baki ne. Faƙabila Musa sharɗa, Musa ya karɓi sharaɗi ne. Ri'ayatan, don kiyayewa al'adabil muta'allimi, ga ladabin almajiri ma al'alimi, tare da malami. Ɗalibi wato baya zama babba sai ya yi ladabi ga babba. In ya yi ladabi ga babba, to sai ya zama babba nan gaba shi ma a yi mai ladabi. Da haka ɗalibi in zai je makaranta, to ya san da sani wa ɗalibi na ha malami ne a gaba ne, shi bayan malami yake, malami a gaba. To kai ya ɗora shiga gaban malami ya je ana wa malami tambaya ya ta zuwa ba da ansa. Nan gaba ɗaya ma almajirai ne uba ne za su ɓaci in an kai mai tambaya su ba da ansa, su ɓaci uba malam kuma. To kare kanka, bi hanya mai kyau, kai bi hanya mai kyau. Wanda duk bai bi hanya mai kyau bai samun hanya mai kyau, kuma bai samun ƙarshe mai kyau. Yanzu Musa ya karɓi sharaɗin malam, malam ya yarda da Musa ya zama ɗan makaranta ta yi. To sai gobe za a fara karatu in Allah ya so, idan ya ƙaddar maka kai lahiya, in Allah ya so ya kawo mu ga lahiya, Musa zai fara karatu makarantar Malam Hadiru. Allah ya taimake mu ya gafarta mana, ya taimake mu ya ƙara mana imani, ya taimake mu ya ƙara mana tsoro nai, ya taimake mu ya ƙara mana ibada ta da ikhlasi, kuma ya taimake mu ya ba mu ikon kwana nan wurin. Ga abubuwa masu kyawu, Allah ka shirya su ka sa musu albarka. Allah ka shirya su ka sa musu albarka. Allah ka aza su ga hanya kamar daidaiciya. Allah ka aza su ga hanya kamar daidaiciya. Allah ka aza su ga hanya kamar daidaiciya. Allah ka ƙara musu hazaka. Allah ka ƙara musu zalaka. Allah ka ƙara musu fahimta. Duk karatun da aka faɗa musu, Allah ka sa su riƙa ganewa. Duk wata jarabawa ta makaranta da sun karanta, ka ba su nasara.
Allah ka ba su nasara. Ko gudan su kakka bari ya faɗi makaranta ba. Sharrin mata. Ka kare su daga sharrin mutane da aljanu da sauran halittu. Ga suna Allah mun ba ka riko, Allah ka riƙa mana su. Allah ga suna mun ba ka hako, Allah ka fake mana su. Allah ga suna mun ba ka tsaro, Allah ka tsare mana su. Allah ga suna mun ba ka ajiya, Allah ka aje mana su. Allah kada ka bari su walakanta, ka sa musu albarka. Allah da mu da su ka ɗaukaka mu da ɗaukakarka, ka girmama mu da girmanka, ka darajanta mu da darajarka, ka karrama mu da karamarka, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka hishe mu kunya duniya da lahira, ka kare mu daga dariyar maƙiyanmu duniya da lahira. Allah ka sa aljanna makomanmu. Muna roƙonka Allah bi asma'ikal husna ka zaunar da Najeriya lahiya. Najeriya Allah ka ƙara mata lahiya da zaman lahiya. Allah ka haɗa kan Najeriya da maƙwabtanta. Allah ka haɗa kan Najeriya da maƙwabtanta. Allah ka haɗa kan Najeriya da maƙwabtanta. Saboda rahamar ka su duka. Duk wata hitina wadda ta tunkaro jihar mu Allah ka gusar da ita. Duk wata hitina wadda a cikin jihar ga Allah ka gusar da ita. Duk wasu hitinannu da a cikin ta Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Ya Qawi ya Aziz. Ya Qawi ya Aziz. Ya Alim ya Qadir. Allah ka tusaya mana. Ka zaunar da jihar mu lahiya. Allah ka zaunar da jihar mu lahiya. Ka shirya mahukuntanta, ka aza su ga hanya. Ka ba su mataimaka na ƙwarai. Ka ba su mashawarta na ƙwarai. Ka kare mu ka kare su ya rabbal alamin. Ka taimake mu, kar ka taimake kowa a kanmu. Ka ba mu nasara, kar ka ba kowa nasara kanmu. Ka ba mu rinjaye, kar ka ba kowa rinjaye kanmu. Ka ƙarfafa mu, kada ka ƙarfafa kowa kanmu. Ya Allah ka kare mu. Ya Allah ka kiyaye mu. Ya Allah ka kare mu. Ya Allah ka kiyaye mu. Allah ka kare mu, ka kiyaye mu lailan wa nahara. Saboda albarkar sunayenka ka tusaya mana. Ka ba mu aljanna firdausil a'la. Ka kare mu daga azabobin wutarka. Ka biya mana bukatunmu na alheri. Wanda ba na alheri ba kamar alheri ka biya mana. Abin tsoron mu ka kare mu. Dukkan bayinka musulmi yara da manya, maza da mata, waɗanda aka yi da waɗanda za a yi, ka shirya su ka gafarta musu. Ka biya musu bukatunsu na alheri. Waɗanda ba na alheri ba kamar alheri ka biya musu. Abinda suka tsoro ka kare su. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka amintar da tsoro. Ya Allah ka gusar da hirgita. Ya Allah ka gusar da tashin hankali. Ya Allah ka gusar da tashin hankali. Ya Allah ka gusar da bakin ciki. Ya Allah ka gusar da damuwa. Ya Allah ka gusar da tsiya da talauci. Kuma ka haɗa mu da Lailatul Qadr. Ka ba mu alherin da ke cikin wannan wata. Ka kare mu daga sharrin da ke cikin wannan wata. Ka ba mu alheri duka. Ka kare mu daga sharri duka. Ka yi salati da sallama ga annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.